Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya sa ta huta.
Amin. Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin. Allah ya ba da ita ce ba ita ce matarsa ba ma. Eh, Allah ya ba da ita za a yi ba. Eh, haka rayuwa take. Yadda Allah ya baka kuma zai iya ɗauka. Hakan shine mafi alheri. Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Eh.
Baba, samun kamar ta a garin nan da wuya.
Yarinyar nan ladabi a gurin yarinyar daga nesa fa in ta hango ka ta tuba takalminta gaba ɗaya ta sun kai ta kanta ƙasa. Ina in ce sa takalmin, sa takalmin, tana tana ba komai baba. Ashe Allah ya ba dadewa ma za ta ba.
Atika ba daga nan ba.
Bai ladabi.
Gaskiya ne.
Wannan ta duki, ta duki, ta duki.
A bana ba mutuwa wata ta girgiza jama'a kamar wannan.
Gaskiya ne. Eh, a riƙa haƙuri.
Budurwa gab da aure mana ya taho.
Ba a kuka, ba a kuka sai haƙuri.
Abu ya taho fa.
Mun yi mun gaji.
Amin.
Allah ya sa can tafi nan a gare ta.
Amin.
Sai dai fatan Allah ya ji kanta, shi kuma Auwalu Allah ya ba shi wanda ta fita.
Amin. Amin.
Eh, shi ne.
Amin.
Eh, amin.
Allah sa aljanna ce makomar mu.
Ga yawan zuwa Islamiyya.
Amin baba.
Eh, to kaji.
Ita kirki baya sa abin mutum ne kama zai sa abin mutum kowane wa'adin ya cika.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, Allah sarki. Gaskiya ne.
Samun kamar ta da zai wuya.
To ai mata addu'a. Mata eh salati 10 ga Annabi. Allah ya ji kanta. Allah ya ji kan dukan musulmi baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Haƙuri za ka yi, ka daina kuka.
Awalu. Awalu, tunani kake? Kaka zabtu ko ka zo wani ciwon ya kama ka. Kawai sai ka zauna kai ta tunani. Yarinyar nan ta riga ta rasu. Ta rasu. Kuma haka Allah ya rubuta. Waye sai ya ja da ikon Allah, Awalu? Amma ka zauna kai ta tunani, kai ta tunani, to so kake kai ma ka bi ta?
Ina ma ba zan iya daina tunanin Atika ba. Atika tana cikin raina, ba zan iya daina tunaninta ba.
Ba za ka iya daina tunaninta ba? To yanzu ta mutu kai ma shirin mutuwa za ka yi? Ko ya kake so a yi? To Awalu, so kake mu yi bi babu?
Amma inna, Atika ita ce rayuwata.
Au.
Gaskiya.
To don haka ita ta mutu kai ma sai kai shirin mutuwa kenan? A'a, Awalu, da sake ni ba zan iya ganin ka a cikin wannan halin ba. Ba zan iya ganin ka a cikin wannan halin ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka dangana. Ka dangana haka Allah ya ce. Kuma yadda Allah ya ce ba haka za a yi ba?
Gaskiya na tausaya Auwalu.
Amma Auwalu ai ya cancanci a tausaya mai gaskiya saboda duba da halin da ya shiga ciki na rayuwa. In dai mutum da imani ne wallahi zai tausaya mai.
To, ita dai Atika Allah ya nufa ba za su yi aure da shi ba. Wannan shine abin da Allah ya ƙadarta. Ko ba haka ba?
To, amma
Amma ya za a yi musulmi dama an san shi da haka, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, duk abin da Allah ya kaddara zai faru gaskiya ba mai hanawa.
To dama ya addu'a ita ce, amma irin wannan abu da yake fama da shi in dai ba addu'a ba da rarrashi ai ba wani sauƙi a cikinsa.
To, dama shi sauƙi a gurin Allah ake nema, ko ba haka ba ne ba? Amma addu'a ita ce maganin komai.
Sai dai fatan Allah ya rufa asiri.
Allah sarki Auwalu. Shi yasa kwata-kwata ma ni yau ko motsinsa ma ban ji ba.
To kuma kai kana rarrashin shi akan al'amarin kuwa, ko ba haka ba?
To, Allah ya sa mu dace.
Amin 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 amin. To abin da zai kamata yanzu kai ka je ka same shi. Ni dan yanzu zan je gida in duba dan ina ganin girki yana gab da sauka.
To mu je tare mana mutumina.
A'a, ka dai je ɗin ka same shi ɗin. Hakan ma daidai ne.
Na gode.
To masha Allah.
Abokina ko kai fa? Amma ka tsaya kana ta nuku-nuku, kana wani waye, kana wani ƙoƙo. Yanzu da Allah ya taimaka yanzu ka zo ka gano mana mafita bai fi ba?
Na gaya ma fa abin da na sa a gaba tuntuni kenan.
To kaga sakayo nake, kai ma na san kuma sakayo kake.
Ita ce, yawwa, ita ce damuwa ta, saboda kar in je in tare nan baiwa Allah nan fa wani ya zo ya mun sakiyar da ba ruwa a zo a raba ni da ita in ji auren. Kaga akwai damuwa.
Da ka sha mugun kai.
Labari na ba zai kyau ba.
Mu gama kaiwa da kawa a tika ka da ƙasa, ai ba labari.
A'a to.
To idan kuma bata zaɓe ka kuma fa?
A'a kaga gaskiya ka daina wannan zancen.
Ya rage nata.
Atika ma na san ni ne zaɓinta kuma ni ita ce tauraruwa. Ko ba haka ba kuma ita ce
A sosai ma kuwa.
Yanzu dai ma ya rage nata ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi wancan.
yawa. Na fa san Atika tana sona, na daɗe da sanin haka.
A to.
To kai yanzu Auwalu in tambaye ka yaushe za ka koma?
Eh. Komawa ta za ta kai kamar nan da mako ɗaya. In je mu ci gaba da ɓarzar soyayyar mu. Sati ɗaya ne in zan koma in ci gaba da ɓarzar soyayya
Sati ɗaya.
Anya kuwa bai yi nisa ba?
ta.
A sati ɗaya?
A'a bai nisa ba. Bai nisa ba a gurin Allah, sati ɗaya ai kamar kwana ɗaya ne.
Rage kwanakin. Sai ka rage mai kwanakin.
A to koma dai koma yanda yaushe ne ai lokaci ne ko ba haka ba ne?
In ma yayi nisa, in ma yayi waye tunda ka ji ya ce ma zai koma, ai ya ga zai iya ko ba haka ba ne ba?
Eh. A to. Mm. Gaskiya ne.
Yawwa.
Allah zai kai mu.
Allah ya sa mu dace.
A Allah ya sa mu dace.
Abokina ana ta magana kan Atika.
Ka bari kawai sai a hankali.
Atika ina ƙaunar Atika.
Ai ni na fi kowa sanin kana ƙaunar Atika.
Yanzu za ka ga ta fito. Sai ka yi mamaki.
Barka da yamma.
Ya su malam Hudu.
Allah lafiya lau.
Barka da yamma.
To madalla, lafiya lau, lafiya lau.
Na'am.
Ya su malam Hudu. Malam suke?
Lafiya. Lafiya
To madalla.
Lafiya lau. Da lafiya.
Da lafiya. Shi baban sai yana ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da zuwa.
Gimbiya sarautar mata.
Kai dai kullum ka fiye zolaya.
Kuma kin ɗan daɗe kan ki fito ko?
Atika kenan, Atika ta Auwalu. Ki yi magana mana. Na ga kin yi shiru. Ko da wani abu ne? Kin ga Atika, idan da damuwa, ki fito ki faɗa, kar ki wani jin kunya.
Ce wai kamar
Ba komai, to ai duk abin da zan faɗa ma kun riga da kun faɗa.
To masha Allah.
kin san me suke faɗa? Wai kullum aka zo sai ki shiru, wai sarauniyar kunya ce, gashi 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 sai ta faɗa. Gaske ne?
Haka suka ce?
Wai ai mana fira yau fa, fira na zo in sha ma sosai. Sai takanas.
Allah.
Fira sosai za ki mun.
To shikenan ba matsala, ai sai mu samu guri mu zauna ko?
Ina ganin abin da zai fi ko?
A'a, ai ba nan za mu zauna.
To yanzu sai
Abokina, a gaskiya na yi matuƙar jin daɗi. Dama haka mahaifinta yake son ka?
kai wannan ai kaɗan ka gani.
Ya kamata ka dage da addu'a saboda kar a yi maka ƙwace.
Kai wallahi na san insha Allahu ni da Atika ni mijinta ne mutuka raba.
Kai. Amma gaskiya na ji daɗi sosai.
Sai dai mu ta addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuma ya cika mana da burin. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Abokina na kaina, ka san ba ni da kamar ka.
To an gaya miki dai haka aka yi. Yawwa Hadiza. Wai me yasa kike tunanin cewa Auwalu ya fi ɗan Asabe nagarta?
Ai ke ma kin san ba haɗi kwata-kwata, za a ki haɗa Auwalu da ɗan Asabe. Auwalu fa daga babban gida ya fito, ɗan Asabe kuma fa.
To ai na ga shi ma ɗan Asaben daga babban gida yake ko?
Eh, haka ne.
Allah ya kyauta, amma dai kowa nasa ya sani.
To dama kowa nasa ya sani, kuma dama sai an je an zauna tukunna sannan za a bambance ya abin yake.
Kawai mu dai abin da za mu dinga yi musu fatan mu Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ne mun fita ni fa ke ya fa na gaji wallahi Allah da ɗiban wannan yakuwan. Na ɗiba sosai.
To ai mu ma ɗiba za mu
Wallahi na gaji.
Eh, ni ma yanzu zan fito, ga mu nan fitowa yanzu yanzu nan.
To mu ma ga mu nan fitowa.
Wallahi Allah ina jiran ku.
To ba matsala, sai mun fito.
Atika ta kenan. Kin san dai ni fa a rayuwata kin san me? Ba ni da wani buri a rayuwata. Sai dai ni in ganni tare da ke in ji ba ni da wata damuwa da take damuna.
Allah sarki. To ai ni ma bani da burin da ya wuce illa koyaushe in ganni tare da kai.
Kin san wani abu?
Ni fa burina yanzu kullum a ce ranar auren nan tamu za ta gata ta kusa.
Oh, to dai Allah ya nuna mana wannan ranar.
Za fa a sha shagali a garin nan fa irin wanda ba a taɓa yin sa ba. Nake gaya.
Kai dai kana yi wa wannan bikin buri, to Allah ya sa dai za a yi da mu.
Biki ne fa wanda ba ina jin ba a taɓa kamar sa ba a ƙauyen nan.
Ubangiji Allah ya sa za a yi da mu.
Atika ta. Allah ya bar mu tare, kin ji?
Abokina, yanzu a rayuwa a ce kai ba wani abu na morewa a rayuwarka, tunani da safe, tunani da rana, tunani da daddare, yaushe za ka sa kanka a cikin wannan abu? Wanda kuma abin da mun gaya maka a baya, tunani lalata mutum yake. Abokina, ka zo duk inda ka samu ko sai ka yaɓa tagumi.
Haladu, ko idona na rufe, Atika nake gani. Ko bacci na je cikin mafarkina ita nake gani Haladu. Haladu, ya zan yi da rayuwata? Hmm?
Haka ne. Atika a baya kai ka sa ta a ranka. Yana da kyau a wannan lokacin ka cire ta a ranka.
Haladu, san Atika fa kamar cuta ne a jikina. Ka san ciwo shi ke shiga ta farar ɗaya, amma warkewar sai a hankali Haladu.
Naji.
Ku dai kawai ku taya ni da addu'a.
Za ka iya cire Atika daga ranka in dai har ka sa kanka za ka cire.
Shikenan.
Saboda da muna gaya maka muna ganin kamar abu zai dinga raguwa, zai dinga raguwa, amma kullum kai a gunka ƙaruwa yake.
Shikenan Haladu, na gode, zan ƙoƙarta.
Ya kamata dubi yadda ka lalace ka rame, jika faɗa ka kamar fitila. Tashi mu je mu yi sallah kawai.
Wato Tabawa, wato yaron nan Auwalu, na fuskanci yaron nan duk ya wani birkice daga mutuwar yarinyar nan Atika.
Na'am mai gida. Ai malam, mutuwan Atika ya girgiza shi sosai. Ba kaɗan ba, don ma mai ƙarfin hali ne. Kana tunani malam, da a ce wani ne fa da yanzu yana kwance a gadon asibiti, ko kuma ka gan shi ba mai hankali ba, shi ba mahauci, wani irin galgal galgal fa haka zaka ga wani. Amma shi ka yana da doriya wallahi.
Sai abin ya bani mamaki. Ni na ga yaron ya zama wani iri haka kwanakin ba ne masa magana ma yaron. Ina ta kwala mai kira bai ma san abin da nake yi ba.
Eh. So fa malam, wallahi da a ce wani ne a yanda wannan yarinyar ta tafi.
Eh,
Ina ji shi ma da ya tafi ko ya kashe kansa.
shikenan kawai saboda budurwar da kake nema Allah bai baka ba ko kuma Allah ya mata rasuwa, shikenan kuma sai ka sa abu a cikin zuciyarka wanda zai mai da kai wani irin sususu a gari.
Malam, ai ana yin shi sosai kuwa, yana da ƙarfin hali, ɗan arziki gaskiya.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
Rayuwa ce, haka ne.
Haba malam, so ai ba wasa ba ne kuma ba ƙarya ba ne.
Haka ne. Ina yaron nan yake? Ya ɗan fita?
Eh, ya ɗan fita ɗaya ɗan
To wai da dubowa gidan su abin nan can gidan ko an gama kunun nan.
wani irin kunu malam, ana cikin gida ga hatsi, me amfanin zamana?
To ta bawa kunun guda nawa za a dama mun isha.
Kunun da za a ɗiba hatsi kaɗan a cikin gida malam, a dama ma sai an je wani gida a jihar karɓo kunu ka sha, haba malam dan Allah.
Barna hatsi ce.
Haba malam, ka daina.
Abin da bai kai ya kama wanda ne zan sha a ciki na.
Malam, hatsi kaɗan da za a dama in ka shanye ya rage za a ba mutane su sha, mu ma mu samu lada?
Ai barna ce duk Allah ta ba abin magana dama kunun nan.
To a bari.
To ke dai ba za ki taya ni tattali ba?
An bar shi. Na ce an bar shi, ni ma hutawa na ne malam.
To amma ke baki san wallahi baki san wahalar da muke sha ba akan harkar noman nan.
A bar shi shi kenan. A'a.
Haƙuri komai zafi ai maganin sa Allah. Amma ni na san Allah ya da wallahi za ka samu ya tafi ta. Saboda
Ya kamata fa ka yi auren nan fa, zaman nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga mata nan a gari, ka nemi wata mana, dole sai ita. Ai ba a rubuta ita zaka aura ba.
Haƙuri za ka yi abu.
To shikenan, zan ƙoƙarta, zan duba insha Allah.
ko a garin nan wallahi ka samu wadda tafi ta. Ga mata nan kamar jamfa a Jos.
Allah na tuba.
Ko iya ana yanzu ma kallon su nake.
Sun fi komai ma sauƙi.
Kai, in an jima za mu je.
Ba haka. Wallahi ba zan je da kai ba.
Me yasa?
Saboda iyayenka yayi yawa.
Iya yi in za ka irin wannan magana ka dinga sa mun jayi.
Ɗan Asabe na da matsala. Abokinka ka riƙa ƙarshen a jiki ba za ka yi ba.
To
Ni nake da matsala ko shi da yake da matsala?
To me matsalarsa?
ina zuwa, amma idan za mu kwashe wa babanka taki ai jiya na kake mu je mu sha wuya tare saboda
To ai wannan kuma ai wahala ce. Zan tafi da shi.
Ok, wahala kake jan mutum kenan kai ba da.
To ya za in tafi da shi jin daɗi? Ai sai dai in tafi da shi wahala.
a wani
Ɗan Asabe ban taɓa ganin dai kai a cikinmu wanda yake da wani irin hali ba gaskiya.
To baka ga yanayinsa ba, ai yanayinsa na wahala ne. Dole in tafi da shi wurin wahala, wurin daɗi kuma ai ba zan tafi da shi ba.
To ni kana ja na ne?
To bin ka zan duk inda za ka je.
Ba wani ɗan waken zagaye da za ka yi mu.
Ni fa raken nan ma kwata-kwata wallahi ba zaki.
Wai mutumina, kai har yanzu ba ka daina tunani ba?
Auwalu ba?
Tunanin me kake yi?
Ni ma ina ta mai magana amma ya kasa ganewa. Kullum kullum Atika, Atika, Atika.
Shi fa tun da Atika ta mutu shikenan ba zaman lafiya, kai ne tunani, kai ne tagumi, kai ne menene. Ka nema kanka sauƙi, ga 'yan mata nan kaman jamfa a Jos ko ina.
Na ce mishi ga malka ne ya je ne malka ya ƙi.
Wa?
Malka.
Allah kiyaye, kawai je kwahi mai farfadiya.
To ba gwara ya aure mai farfadiya ba to da zama haka fa.
Atika?
To ba zai je ba.
Atika kuma?
Kai, la ilaha.
Atika wace irin Atika?
Ko ya zare ne?
Kai!
Auwalu!
Kaga fa yaron nan fa ya samu matsala.
To wallahi ya zare.
Auwalu!
Bishi mana a riko shi.
Bishi.
Ka tsaya bishi mana.
Auwalu!
Awalu.
Auwalu!
Wannan za ta taho ma kuwa ga rana tana nema ta yi. Mata kai ta zama mutum ka sa lokaci sai mutum ya je ya zauna kai zo kai ta zama sai ka ce da mota ce da ni ma shine za a yi irin wannan nuku-nuku.
Yi haƙuri na tsayar da kai.
Kin san dai ba mota ce da ni ba zuwa za mu yi mu hau motar haya ko?
Ni wallahi gidan su wannan na tsaya.
Atika!
Ke.
Atika! Atika! Atika dama baki mutu ba? Aka zo aka ce kin mutu?
Ai ta ka kuma?
Dan Allah. Dan Allah.
Atika kuma?
Dan Allah, dan Annabi ki zo mu ci gaba da rayuwa tare dan Allah. Ah!
Wace ce Atika? Kana gani na muna tafiya da mijina ka zo kana ce min wani Atika?
A ba zancen ko kin san matan zamani ko ne mun bi bango. Eh ai matan zamani ba kuna da illa. Kin rangado kwalliya kin haɗo kai da ɗan ƙwaya ya to yana Atika Atika kai.
Me kake nufi?
Kai.
Kai.
Kai ka san da wa kake magana to wannan ba Atika bace wannan matata ce wuce mu je. Wuce mu je mana ke ma. In na kuma ganin ka tsare matar kai. Kai.
Mu je, mu je, Allah ya bashi lafiya daga ganin shi bai da lafiya.
Eh ai kin san mutum ya rabki ƙwaya magana ma kasa fitowa.
Allah ya baka lafiya.
Atika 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 uwaka.
Ya kawo bayani.